Yanzu da kin ga wagga allura rigakafi ce ta babban tari. Kin ji ko? Ake ma yaro daga an haihi yaro ya kamata a kawo shi dama a yi mishi. Kenan yanzu gashi nan kin kawo shi, za a mai allura farko. To. Amin summa amin.
A ƙaramar asibitin Maraɗi ne wanga jinjirin ya samu allurar shi ta farko wadda za ta kare shi daga cutar babban tari, wato BCG. Allurar shaushawar da za ta kare shi har tsawon rayuwa daga wannan cuta. A nan mata na kawo ɗiyansu daga Atanin zuwa Juma'a domin yi musu alluran rigakafin cututtuka. Tsarin da aka kafa tun 1974 a ƙasar Nijar domin kare yara. Tsarin da Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kiwon lafiya ta ƙaddamar. Kamin a yi alluran sai an ɗauki nauyin yaro, sannan a ɗauki tsawon shi da ƙibar shi don a san girman shi dangance da shekarun ya. Haka zalika ana gwajin kamuwar shi daga cutar ƙwamuso. Allah ya sa wannan yaro lafiyar shi lau. Cikin wannan ɗakin ne likitoci mata biyu suke yi ma yaran allurai. Likita mai kula da wurin ya yi mana ƙarin bayani bisa kalolin alluran da ake yi ma yaro.
Yanzu cikin tsarin nan na tsaga akwai wanda kamar yanzu yaro tun haihuwar shi ya kamata a mishi BCG da polio oral. Sai a ba mace rendezvous in yaro ya samu sati 6 kenan, bayan an ida an yadda wanka. To a lokacin nan ne yaro ke shiga ma cikin program ɗin da muke cewa programme élargi de vaccination en tant que tel. Kenan lokacin nan za a yi mishi tsagar shi ta penta 1. Pentavalent ita kuma kamar allura ce mai kumshe da tana kariya ga cututtuka guda biyar. Akwai cutar tarin kukugi, akwai cutar anta-anta, akwai cutar dahi, ne muke cewa tetanus, akwai cutar sankarar jarirai da kuma cutar bayan ma hepatitis B.
Bayan awo na biyu, yaro ana ƙara yi mishi wasu alluran masu kare shi daga wasu cututtukan.
Yanzu aka yi an yi na sati 6 nan, sai a ce mata to in yaro ya yi sati 10 kenan, in ta wata guda ta ƙara mai doshi, za a yi mishi kuma deuxième dose na wa'annan vaccin da na faɗi. Su ne pentavalent ɗin nan mai cuta mai maganin cuta biyar, da pneumo mai maganin cutar mashinan gaba, da rota na maganin zawo, rigakafi na zawo. Shine ake yi na biyun shi in an yi sati 10 ga aihuwa kenan, 10 semaines. Sai kuma in yaro ya samu 14 semaines, yana zuwa a mishi troisième dose. Aka mishi troisième dose kenan ya samu allura ta uku ta pneumo, ta rota, ta pneumo da ta pentavalent. Yanzu in aka mishi wannan ta uku, sai a ce mishi to sai yaro ya, sai a ce ma uwar yaro sai an yaro ya cika wata 9 sai ya zo a yi mishi rigakafi ta wata 9. Shi kuma a wata 9 rigakafin da ake yi, ana yin rigakafin cutar dussa, kuma ake ce ana ce mata rougeole, cutar dussa ko cutar ado ana yin kenan a lokacin da ake ma yaro in ya samu wata 9. Akwai kuma VAA, ita kuma tana rigakafin cutar horon masassara. Sai MENA, ita kuma MENA ita ce rigakafi ta cutar sankarau wadda yaro yake wuyan shi yake riƙewa. In aka yi ma yaro wannan na allurai na wata 9, yanzu sai a ce mishi to, sai a ce ma mamman shi kenan sai in yaro ya cika wata 16 sai ta zo a yi mishi VAR 2 kenan. Wannan cutar ta a rigakafin ta cutar dissa ana yin ta biyunta in yaro ya cika wata 16 kenan, cikin wata 16 zuwa wata 23 kenan, shekara 2 ba wata guda ake yin su kenan. Normalement yaro kahin shekara 2 ya kamata ya samu tsagar shi duka gaba ɗaya da ya kamata ya samu.
Zowar uwayen yara domin alluran rigakafi na haɓaka inda ya kai kashi 115 bisa ɗari. Wannan ya samu ne dangance da zuwar wasu uwayen na wani waje. Haka na nunin cewa shaushawar rigakafin cututtukan yara ta samu karɓuwa, kamar yadda wannan uwa ta shaida muna.
Allura da muke kawo yara saboda lahiyarsu, a kula da lahiyarsu da lahiyar. In ka daka ta zahin yaro ya kaje gida ma kuka ba.
Ka zuwa. Amma kawai sai ka jure kawai wannan abun, tunda shi yaro lahiyar shi ce gaba. Ga yanzu ko a wani lokaci lahiyar shi ce. Muna ganin yara cewa in lokacin masassaru ya zo ba ta ciwon wata da yawa. Duk dai yaron da ya samu allura. In dai ka bi doka, ka bi ake cewa ka'ida, ka kawo yaron ka, to bai yawan ciwon wata gaskiya.
Shaidar wannan uwa ya tabbatar mana da cewa shaushawar rigakafin cututtukan yara ita ce hanya sahihiya wajen kare su daga kamuwa da cututtuka.